Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso na kusa da Calypso Prime Ministry. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube da kuma TikTok. A Imo ko WhatsApp za ku same ni a wannan namba. Haka zalika za ku same ni a Umar S. Calypso a Instagram da Facebook, duk da dai a wannan guraren I'm not active sosai. A Facebook za ku iya samu na da wasu ilimukan da yawa da nake ɗan sakewa a can wajen, wanda suka ƙunshi karatun hikima da sauransu. Ina godiya ta yadda ake kira na daga gurare daban-daban, akan samun albarka da kuma fahimtar yanayin karatu. Kafin nan zan ɗan yi wani ta'arifi kaɗan akan yanayin ni karan kaina. Ni a karan kaina, a iya ni kaɗai ina ɗaukan Jarayu. Duk wanda ya kalli burji irin na Jarayu ya san mutum ne mai hazaƙa, hikima da basira, mutum ne kuma mai sa kanshi ya yi abu kuma ya ci galaba a kansa. Idan aka ɗora da sunan mahaifiyata kuma, ina ɗaukan wani burjin daban, wanda ya sani ya sani, amma ban faɗa a nan. Shi ma wannan burjin ya zamto mai hikima da basira, tare da in ya fara abu sai ya gama, tare da kuma bin abu a sannu a sannu har ya kai da cin galaba da gaci. Kuma yana ɗaya daga cikin burjan da suka iya zamto malamai ko shahararru a duniya a fagen abubuwan da suka ƙunshi ilimi ko fagen tafiyar da ilimi. Akan haka malamai na sukan sa min albarka kuma sukan so su ƙara samun sani a karan kaina akan wasu abubuwan da suka ƙunshi rayuwa. Kana kuma na kasance mai yawan bibiyan al'amura. Akwai ni da bincike sosai, bincike irin binciken ma ni karan kaina nakan yi mamakin binciken abu. Abin da zaka iya binciken shi yana ga wajen minti 30, zan iya ma binciken shi a cikin kwana biyu, sorry, abin da zaka iya yin binciken shi a cikin awa ɗaya, cikin minti 10 insha Allah wallahi zan iya binciko maka shi. Ko me na gani nakan iya ƙoƙarin binciko abu kuma iya samun shi cikin sauƙi. A fagen bincike kenan, ko na ilimi ko ma wanda ba na ilimi ba. Bincike ya kai ni da sanin wa'innan abubuwan da nake fitowa nake karatu a kai. Na ɗan taƙaita wa'inda suka san abin da wanda suka fahimci abin karatun don a ƙara samun fahimta. Mutane sukan kira daga yankuna daban-daban, akwai wanda sukan kira daga jami'o'i, universities, daga fage na duniyoyi da sun san ilimin, sun fahimci ilimin, kuma sukan sa min albarka a kai. Akwai masu digiri akan astrology field, akwai masu digiri akan harkan da ke da alaƙa da burjai. Sukan kira ni kuma su nuna cewa karatun da nake yi abu ne mai kyau kuma akan fahimta fiye ma da inda su ne za su. To dai ba wannan ba ma, in muka waiwayo kan fagen karatun tafin hannu, ni karan kaina a hannuna akwai logic sign wanda yake nuni da cewa idan mutum na da wannan zane a hannun shi, tabbas ba makawa sai ya amfanar da al'umma ilimi. No matter how kowane fage ka kasance, sai ka amfanar da al'umma wannan fagen a ilimance. Ba iya wannan ba kuma, idan ka dawo kan wani sign da nake da shi na X a hannu, wanda X ɗin nan muna kiranta da intellectual X. Ita kuma intellectual X tana magana akan mutumin da zai kasance yana da fikira da basira wajen karantarwa. To wa'innan abubuwa sai suka taru suka min yawa a karan kaina, sai ya zamto cewa duk da dai aikin da nake ba aikin karantarwa ba ne, ban ƙin danganta kaina akan karantarwa. To yanzu dai duk ba wannan ba, kana ran da aka haife ni rana ce ta ranar Juma'a. Wannan zan iya gaya muku shi saboda shi is common thing. To wanda aka haife shi ran Juma'a shi ma yana da tasirantuwa akan irin wasu ɗabi'u da nake kai ko kuma nake yi. Yau karatun da za mu yi karatu ne akan, na yi bayanin cewa zan yi karatu akan lokacin haihuwa, na yi, ga yau kuma zan yi karatu akan ranar haihuwa. Kafin mu zo mu yi karatu akan watan haihuwa, ba na sati, kusan da wannan. Yau karatun namu ya waɗo ne akan ranar haihuwa. Wace rana aka haife ka tun daga ranar Juma'a har zuwa ranar Asabar, yaya kasance, yaya tasirantuwar wannan rana a wurinka? No matter how wani burji kake ciki, haka zalika wace sa'a aka haife ka. Mun san cewa akwai sa'annai guda bakwai akan kowace rana. Akwai su da na rana, akwai su na dare, wanda in an haife ka akan wannan sa'an akan ma hukunci da wannan rana, akan ma hukunci da wannan watan, akan ma hukunci da wannan burjin da ke wannan lokacin, akan ma hukunci da wannan ranan da aka haife ka da wannan sa'ar, har da sakanni na wannan rana akan yi hukunci a kai. Kuma duk waɗanda suka bibiyo su yi rayuwa tattare da kai. Ga wanda suka zurfafa wajen kallon fim ɗin Indiya ko wanda suke rayuwa a Indiya, sun san cewa kafin ma a sa wa mutum suna ma akan yi duba da irin wannan yanayi don a sa mai sunan da zai tasirantu da wannan. Ba kaman kai da za a samu sunanka da sunan mahaifiyanka Sauru ne, a samu sunanka ko a samu date of birth ɗinka kuma yana maganan Jauza'u, kuma a sami wannan ɗinka da ke ranar da aka haife ka kuma ya zamto cewa ranar Talata ne. Kun ga an samu abubuwa mabambanta da juna. Kuma kowanne za ka ga kawai ga ka nan ga ka nan ne. To in fact duk ba wannan ba, ba ina against wannan ba ne.
Masu so su ƙara sanin cewa a ina nawa ilimin ya fi karkata, ya fi karkata a fagen Western education, ko kuma in ce fagen karatun Turanci, inda a nan ni nake samun source ɗin nawa, nake samu nake haɗa da wa'inda na samu wanda suka yi karatu akan fagen na Larabcin, ni kuma nake fitar da nawa method ɗin. In ba ku manta ba, a salon karatun tafin hannu na yi maganan cewa ni method ɗina ya sha bamban. Ina amfani da Chiro Messi da Chirogami, ina kuma amfani da Indian method of palmistry, haka zalika kuma Chinese method. In ba ku manta ba, na yi wannan bayanin. A kuma karatun tawadan Allah na ce na fi karkata akan Chinese method of multi reading. Ba don komai ba sai don wa'innan su suna da amfani, ko kuma in ce wa'innan sassa na method ɗin da nake amfani da su, na ga tasirantuwansu ya fi ma'ana, kuma ya fi ba da abin da ake da buƙata, kuma na fi ganin shi a zahiri a rayuwa, shi yasa nake amfani da wannan nasu. Kar mu dokar bidiyon namu yayi tsayi, mu shiga karatun mu kai tsaye. Bisa bayanan da na fitar a nan, wanda ya fitar da wannan bayanai, ko kuma in ce wanda na samu source ɗin wannan bayani a tattare da shi, ba kowa ba ne illa Sayyidi Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. A wancan bidiyon nawa na ɗan yi suɓutar baki, na faɗi sunan shi a matsayin wanda shi ya tura, amma ba shi ba ne ya tura wancan. Wannan Muktar Yaron Malam ne, wannan ne Sayyidi Ibrahim ya tura. Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma a karatun namu gashi kamar haka. Duk da dai na ɗauki abu na kan ɗan yi gyara wajen rubuce-rubuce da gyare-gyare akan wasu al'amuran, don yanda in ina karatu ka fahimci me na ina na dosa ko me nake nufi. So sai mu shiga karatun namu kai tsaye. Wannan hukuncin ranar haihuwa ne. Bisa ranar haihuwanka, wani hukunci zaka kasance a kai a tafiyatar da rayuwa? Mu fara ɗaukar Lahadi a farko. Lahadi da Turanci ita ce Sunday, ga wanda sun fi fahimtar hakan, saboda akwai ni karan kaina ban daɗe da sanin bambancin da ke tsakanin kwanaki ba. To, Lahadi ita ce Sunday. Wanda aka haife shi ranar Sunday zai kasance mutum mai son mulki da son jagoranci, ko mutum ne da yakan iya samun jagoranci ko tafiyatar da shugabanci. Haka zalika zai kasance mutum mai yawan masoya da abokai, kuma mutum mai yawan son amfanar da abokanansa a rayuwa. Haka zalika zai kasance mutum mai farin jini da kuma yawan iya jagoranci. Farin jini na al'umma, farin jini dai a bisa yanda yanayin lokacin haihuwan shi take. Duk da dai mun san tauraron da ke ran Sunday rana ce, ko kuma in ce kawakibin sayyaran rana ce ko? Idan muka ɗauki kuma ranar Litinin, ranar Litinin ita ce moon ko? Duk da dai ba ina magana kan kawakibin sayyara ba ne, bari na ajiye ta a gefe, amma dai yana da tasirantuwa da misali na kawakibin sayyara. Wanda aka haife shi ranar Litinin zai kasance mutum mai haƙuri da sanyin hali. Irin su ne da ka kwaɗe su ko ka ci zalinsu, sai su nuna ma komai ba komai ba, ko kuma dai mu bari Allah zai saka mana. Ma'ana suna da haƙuri sosai, kana kuma suna da ɗauke kai akan abu, kuma za ku same su saɓalo saɓalo, ma'ana ba su da kuzari ko zafin nama wajen aiwatar da abu. Kuma mutum ne za ku same shi in ya shiga yanayin damuwa, za ku taɓa tunanin bai taɓa shiga farin ciki a rayuwarsa ba. Haka zalika in ya shiga yanayin farin ciki, za ku taɓa tsammanin bai taɓa sanin wani abu wai shi damuwa a rayuwarsa ba. Suna da irin wannan a bisa yanayin ɗabi'unsu, kuma mutane ne da suke da yawan bincike akan abin da ya danganci ilimi, kuma mutane da masu son karatu da son sanin ƙarin samun ilimi a kai. No matter how a wani burji kake, ma'ana bai da alaƙa da kowane burji kake, wannan kowane burji ka kasance zaka tasirantu akan wa'innan ɗabi'u in dai an haife ka a wannan rana. Sai ka haɗa da karatuna da na yi akan lokacin sa'a, sai ka ƙara sanin wani abu a karan kanka a rayuwa. Wanda aka haife shi ranar Talata, ranar Talata ita ce Tuesday ko? To, mutum ne mai yawan son musu da jayayya, mutum ne ko mai faɗace-faɗace, mutum ne wanda za ku same shi bai da haƙuri wajen abubuwan da suka ƙunshi sa baki akan yin abu. Haka zalika mutum ne wanda irin su ne suka zo guri kana magana ba da su ba su sa baki. To, no matter how zaka iya cewa kai ran Talata aka haife ka da alama ko? Zai iya cewa la, ya aka yi ka sani? Saboda yanayin ɗabi'unsa ya fassara yaushe aka haife shi. Kuma ku same shi mutum ne wanda baya haƙuri wajen cin abinci, ma'ana mutane ne masu yawan cin abinci. Wa ya ga haɗamammu, ku yi haƙuri. Haka zalika za ku same su mutane da suke son nishaɗi da wasanni, haka zalika da yawan bin ƙwaƙƙwafi. Ban dai ce gulma ba, amma akwai alama gulma kenan, amma dai suna da yawan bin ƙwaƙƙwafi akan abu. Masu labaran duniya kenan. Wanda kuma aka haife shi ranar Wednesday, ranar Wednesday ita ce ranar Laraba. Yaya ɗabi'unsa da tasirantuwa akan rayuwar shi zai kasance? Za ku same shi mutum ne mai yawan son mata a bisa ɗabi'u, mutum ne wanda a yi haƙuri, amma za ku same shi tabbas yana da son mata. Kana za ku same shi mutum ne mai yawan ɗabi'a irin na mata. A'a, daudanci ne, oho, a'a, Yawan zama a gida ne, a'a, rashin son yawo ne, duk za ku same shi da tasirantuwa akan irin wa'innan ɗabi'u. Haka zalika za ku same shi mutum ne mai yawan mafarki, ko kuma mutum ne wanda har in ya yi mafarki, mafarkinsa na iya tabbata ko kuma na iya bayyana a zahirce. Wanda aka haife shi ranar Laraba kenan. Wanda aka haife shi ranar Alhamis, wanda aka haife shi ranar Alhamis shine ranar Thursday. Za ku same shi mutum ne mai yawan canje-canjen sana'a. Haka zalika mutum ne mai yawan son kasuwanci, kuma yana da sa'a wajen 100% a fagen kasuwanci. Ko a wane burji ka kasance, ka kasance mai karkata wajen yin kasuwanci da ke da alaƙa da wannan burji. Mun yi karatun burji, wanda a karatun burji na kawo irin sana'o'i da kasuwanci da aiki da in ka kasance a wannan burji za ka yi. To idan an haife ka ranar Alhamis, ka kasance mai yin ɗaya daga cikin wannan na burjinka, abin zai fi maka kyau ko kyautatuwa. Amma ko da ba hakan kai ba, yin kasuwanci a tare da kai yana da matuƙar tasiri a rayuwanka. Kana mutum ne wanda yake fuskantar jarabawa a kasuwanci ta fage daban-daban, amma hakan baya hana shi samun nasara da cin nasara a rayuwa. Haka zalika za ku same shi mutum ne mai son ibada da addini da kuma taimakawa addini da kuma yin ibada da kuma son ya ga ana ibada a bisa ɗabi'un shi. Kana za ku same shi mutum ne wanda idan da misali zai yi aikin force ko aikin ɗamara ko aikin jami'in tsaro a kowane fage ko kuma kowane fage na force, zai zamto shahararre kuma ya iya zamto shugaba ko jagora a wannan aikin. Ko da misali ya kasance a mai ƙaramin matsayi ya fito, zai iya faɗan abu masu babban matsayi su iya ji kuma su iya amfani da wannan abun, sabida hakan na da tasirantuwa akan lokacin da aka haife shi. Ranar Juma'a kuma ga ranar mu fa. To wanda aka haife shi ranar Juma'a zai kasance yana da sa'a a wajen al'amura na rayuwa. Haka zalika zai kasance mutum mai shiga al'amuran mutane. Ba wai shiga al'amuran mutane kamar wancan magulmacin ba, no, shiga al'amuran mutane wajen ganin cewa an samu cin galaba ko an samu sa'a ko an samu cin nasara akan abin da aka sa a gaba. Kana zai kasance mutum ne mai son jama'a da kuma jama'a su kasance suna son shi. Kana kuma zai kasance mutum mai biyayya ga na gaba da shi, kuma mai biyayya ga mutanen da yake ƙarƙashin su a wurin aiki ko a wurin sana'a ko kuma a kowane fage na rayuwa. Wanda aka haife shi kuma rana ta ƙarshe shine ranar Asabar, Asabe Beruwa. Wannan zai kasance mutum ne mai jinkiri wajen yin abu. Wannan no matter how, ko ke mace ce ko kai namiji ne, duka hakan zai tasirantu a rayuwanka. Ke uwa, ki san wane rana kika haifi ɗanki, ki san kuma wane irin kasancewar rayuwa zai yi a tattare da rayuwar shi, don ki san wane irin gudunmawa za ki bayar wajen tarbiyyantar da shi. Haka zalika kai ma uba. Wanda aka haife shi ranar Asabar zai kasance mutum mai jinkiri da sanyin jiki wajen yin abu. Shi ma zai kasance kamar wancan ɗan uwan nashi, amma bambancin shi da wancan, shi wannan yana da sanyin jiki fiye da wancan. Irin su ne idan ka ce akwai wani ɗan uwanmu, ba zan faɗa ba, amma wana ne. Idan fa yanzu za mu je guri, misali mun yi booking za mu je ƙarfe 2, shi yana gida tun 12, ni kuma ƙila sai ƙarfe 1:50 zan dawo gida. Sai na riga shi shiryawa, shi da yake tun 12 ka rasa uwar me yake. Saboda jinkiri da sanyin halin da suke da shi, ko in ce sanyin jikin da suke da shi. Akan kuma komai ne, kan magana, akan rayuwa, akan tafi magana, sai kaga kaman ba sa son yi saboda sanyin jiki da suke da shi. Haka zalika mutane da zaka samu a ta yawan musu alƙawari ba a cikawa. A za ma kaza, zan baka kaza, zan maka kaza. In ka san ma ranar nan aka haife ka, kar ka dinga yawan sa wani expectation akan al'umma in sun maka alƙawari. Kai dai ka maida komai ba komai ba, in an baka to fa ni'ima, amma ba a baka ba dai, kar ka yadda ka sa wa kanka cewa kana so lalle sai an baka. Haka zalika mutane da kuma idan suka faɗa abu, abun na iya tabbata a zahirce. Kar ku yi wasa da ire-iren waɗannan mutane. Idan suka ce abu kaza kaza ne, ko kuma ya kamata a yi kaza akan abu kaza, to wannan abu kan iya tabbatuwa a zahirce. Saboda ranar da aka haife su dattijon tauraro ne a wannan rana. To duk ba wannan ba. Sanin wannan na da matuƙar amfani a kanki, a kanka, haka zalika akan koma waye da kake tare da shi, don ku san wace irin rayuwa za ku ɗora kanku. Kada ku manta, a channel ɗin nan mu muna karatu ne akan abin da ya danganci yanayin rayuwa da yanayin mutum da yanayin ɗabi'u na dangane da mutum. Don ka san kanka, ka san kuma wace irin rayuwa ta dace da kai. Ba wai ga kai nan kana mayen ƙarfe ka tafi kana neman roba ba. Ba abin da roba za ta yi wa mayen ƙarfe, ƙarfe ne fi cancanta da mayen ƙarfe. Misali kenan wanda mutum zai iya fahimta, zai iya kuma ganewa. Bugu da ƙari, akwai kuma ɗan sanarwar da nake yawan yi na cewa na taka ƙaya. Wannan idan ina ɗan zaune ne na ga wani abun da ya kamata in ɗan zo in buganci a kai, nakan fito da bayani ko magana a kai, in yi bayani a kai, mutane su fahimci wannan abu a yanda yake da kuma yanda ya kamata ya kasance.